Farko, yaƙi tsakanin musulmai da kafirai akan sharaɗinsa, akan sharaɗinsa aka yi shi, aka kama kafirai maza ko mata, su ne bayi. Dukiyar da aka kama a wurinsu ita ce ganima. Idan kuma abin da kafirin yake ɗauke da shi ne na makamai da tufafi da kaza, shi ne muka yi bayani ɗazu, salabu kenan, a iya ce an bar masa. Ganima za a zo a raba ta kashi biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɗauki ɗaya a cikin biyar ya raba ga, an ce na Allah ne da manzonsa da zulƙurba wal yatama. A taƙaice dai Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya samu ya raba yadda ya ga dama. To a yau kuma ina manzon Allah? Suwaye makwafinsa? Idan an samu irin wannan jagoran yaƙin shine makwafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da aka samu ya raba yadda ya ga dama bisa shari'a. Sauran kashi huɗu bisa biyar a rabawa mayaka, mai doki da shi a kai ya je yaƙi, a bashi rabansa ɗaya na doki biyu, uku kenan. Amma idan mutum ya je da dawaki da yawa amma ɗaya kawai ya hau, domin amfanin sauran ya za ku gani a cikin karatunmu, wani ya tattara dawaki da yawa, ya ji labari la'alla za a baiwa doki rabo, garken dawakinsa ya tafi da su. To shin ya za a yi wannan? Sai mun zo karatun. Ka gane ko? To waɗannan bayin mazansu ko matansu, matan in aka rarraba aka rarraba su ne dukiyoyin, aka rarraba aka rarraba, ta yiwu a ce da kai da kai an baka bawa ɗaya, da kai da wani kuna da bawa ɗaya, la'alla kai ka fidda shi ka biya rabin kuɗi, shi ya mallaki bawan, la'alla shi ya fidda kai, la'alla ku kowa ya ce shi ba zai sai da nasa ba, ya je ya maka aiki yau, gobe ya yi masa aiki. Yawa in an ga dama a ce to ni na yanta rabi na, to ya zama mu ba'ad. Ka gane? To wannan bawan ana ka iya sayarwa. Kaga wani bai je yaƙi ba amma ya samu bawa ta hanyar ya saya. Ina fata an gane. Sannan bawa ba shi da zaunannen farashi, amma ɗa an san farashin ɗa. Raƙumi 100 ne, awaki 1000 in awaki ne. Kowane raƙumi mun karanta a nan awaki 10 ne. Kun gane? Saboda haka ɗa yana da farashi zaunanne, ba bambanci da sarki da shugaban ƙasa da jariri da aka haifa yau, ɗan makaskancin mutum da shi da sarki daraja su ɗaya inda ‘ya'ya ne. Wanda ya kashe su da kuskure farashin su ɗaya. Amma bayi ba su da zaunannen farashi. Bawa an kai shi kasuwa ce zai yi nawa, wani bawan ya fi ɗa kuɗi. Saboda me? Saboda ya san ilimin kimiyya ta duniyar yau fiye da mutane 1000. To wannan bawa zai yi tsada. Ina fata an gane. Wani bawan ya doshi tsufa banda ci. Shi yasa kai abu sai musulunci. Shi yasa musulunci ya ce idan bawa ya tsufa ba za ka yanta shi ba. Yanzu zai iya nema abinci, sai dai ka bar shi ya mutu a gunka, kai ta ciyar da shi ɗin da ya kamar yadda kai ta ciyar da shi da. Kuma wannan bayin a iya gada, wanda babansa ne ya saya ko babansa ne ya je yaƙi aka bashi ya mutu, ba da zama ummu walad ba, ko kuma maza ne, ba wani yanci, ba tadbiri da aka yi musu, ba wani tab'idi, ba ummu walad a cikinsu. To magadan mutum za su gaji bayi kamar yadda za su gaji gonaki da dabbobi.
Ka ji kaɗan daga cikin hanyar samun bayi a shari'a.
Wannan ya kori irin yaƙi da mutanen da sukan yi kawai mai wanda ya fi ƙarfi wani ya je sa ya kwashi.
A'a, idan yaƙin ba na shari'a, shi isa na dage na dinga maimaita maka yaƙi da sharaɗinsa. In ba da sharaɗinsa aka yi ba, to maganan bayin ma ba da sharaɗi ba ne, ba na sharaɗi ba ne, ba na shari'a ba ne, ko ba haka ba? Alhamdulillah. To bismillah, na ƙarshe. Wanda? To na'am, me aka kawo maka? To na'am. Yau wato kaga da kyauta ne da tsakaninsa da Allah da ya tafi. Yawwa. A to kaga ai kai ma da ya kamata ka gane da ya ce yana so ya ganka. Eh? A ni dai ai shari'a ta ce a bashi. Kuma inda zai daure ya rintsa ido sai ya ce mai gida ba ni da kuɗin mota fa. Wani abu yake so, kaga wallahi haka ne. Wani abu yake so, wani abu yake so, ya ce iya so ya ganka. Kai kuma ana ta waya, kai kuma ka ƙi ka gane.